TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo, wani lokaci mukan yi bibiya kan abin da ya shafi tarihi, ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. To, kamar yadda kuka sani, shekaran jiya da jiya mun tattauna da Shamsu Shehu Kajiji, wanda yaro ne ga shahararren ɗan damben nan, wato Hassan Niga, wanda shi ma ya ɗan taɓa dambe ya bari. To, dalilin wannan hirarraki mun samu ƙorafe-ƙorafe, mun samu kuma tambayoyi waɗanda insha Allahu ga mu mun sake gayyato shi, domin ba mu sani ba zai ɗauki misali zai canza daga ra'ayi ne ko kuma yana nan kan ra'ayin shi. Shamsu Shehu Kajiji, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bari mu fara da maganar da ka fara kanta, wadda ka ce Shago da Bahagon Dutsen Mari kusan da taimakon makaɗa sun kai tasiri. Akwai wani bawan Allah wanda ya turo da tashi comment da tambaya, yake cewa to idan Shamsu ya manci a tuna mai. Kafin Shago ya haɗu da Ɗan Anace ya yi kashe-kashe, cilas ma ta sa Ɗan Anace ya ma Shago waƙa. Saboda haka ka sani cewa ko da Ɗan Anace ya haɗu da Shago ko da ya haɗu da shi a tsabibi ne, babu wani taimako da ya mai.
To gaskiya akan magana da ne har yanzu yana nan akan ta, ba canzawa ne ba. Shi wanda ke magana cewa wai kafin Shago ya haɗu da Ɗan Anaci, ai Shago ya yi kisa da yawa, ban yi gaddama ba, tabbas na yarda. Amma ya gaya min da wani ɗan dambe da wani ɗan dambe ne ya bige.
Shagon.
Eh, sannan shi in ba dalilin Ɗan Anaci ba, shi bai san Shago ba ma. Duk wanda da ke nan ya gaya min, in ba dalilin Ɗan Anaci babu wanda ya san Shago in ba dalilin Ɗan Anaci ba.
Wai kana nufin da Shago ɗan damben ƙauye ne ko kuma ɗan damben gida ne wanda ba a sani ba, jarumta ce ta sa Ɗan Anace mai waƙa sannan duniya ta san shi? Komi haka nufi?
Can farko ɗin, kamar yadda shi Ɗan Anace ya mai bayani, jarumi na lalle Shago. Saboda an zo da ba zan ce ƙarya ne ba, tarihi an ce ya buge mutum kaza ma tun kafin ya haɗu da Ɗan Anaci. Amma tambaya shine, shin kafin ya haɗu da Ɗan Anaci akwai wanda ya san waye Shago? Shago Mafara. Sannan kuma waɗanda ke waɗannan maganganun, zan iya jefa ƙalubale ga duk wanda ke wannan, ya gaya min ɗan dambe guda wanda Shago ya buge wanda ba cikin waƙa Ɗan Anaci ya ji shi ba. Ya gaya min shi wanda ke magana. Babu.
To ka san fa an yi hirarraki da ni da dama, na kawo wasu waɗanda ba a faɗi cikin waƙar Shago ba. In wani ya ɗauka guda ya faɗa mawa.
To wannan gare ka ji. Ba gani yayi ba.
Gaskiya ne.
Gare ka ji.
Ta.
Kuma ko kai yanzu in ni ji gare ka, ai ban cewa ƙarya ne, amma dai shi wanda ya magana, insha Allahu gare ka ya ji ko wani makamancin ka.
Bai kila ma bai iya bambantawa wannan wanda aka kashe kahin su haɗu da Ɗan Anace ma ne kila ko bayan Ɗan Anace, yana da waya.
Zai waya can tantance cewa ga lokacin da aka sa, tunda dai misali dattawa waɗanda suke ba mu tarihi game da ma Shago completely. Duk wani wanda zaka zo da shi nan, in ya shekara 100 zai baka tarihin Shago. To lalle lalle zai baka tarihin Shago ne tare da Anaci.
Wannan gaskiya ne.
Amma in dai akwai wani ko tsoho ne in ya yi shekara 100 da zai baka tarihin Shago, wani abu game da Shago na tabbaci kafin wanda ba tare da Anace ba ya zo, babu shi.
Babu shi.
Babu.
To ɗan tsokaci da zan ƙara yi shi kan wannan magana, Malam Shamsu, shine a kusan in ce duk wanda ya ce misali Ɗan Anaci bai taka rawa ga lamarin Shago ba, to ya yi haƙuri ya bibiyi hirarrakin da muka yi baya. Akwai hujjoji bancin waɗanda ka faɗi da dama waɗanda ke nuna haka. Misalin da ka bada, damben shi da Alun Ɗan Geshi wanda an ka yi fadar Sarkin Sudan na Wurno, cewa inda Ɗan Anaci ke cewa ai ba shi Ɗan Geshi bugu ya kasai, amma Ali a doguwa ta kasai. Ka doguwan nan ko ka ga ba Shago ya kira ta ba, Ɗan Anaci ya kira ta, in ji Ɗan Anace da kuma shi a Sarkin Fawa Bunta na Marnuna ya tabbatar da ainihin wannan.
So kuma misali kamar inda yake ake cewa ba dun munahukin makaɗi ba.
Da yanzu ga bale da na Nasarawa.
Nasarawa. To sata ansar da an haka ai Dan Anace an haka ma. Saboda yawwa shi ya karya.
Ka shirya ma Shago ranar da abinda bawan tarasa zai mai Shago bai hitowa maganin dare.
Eh, abinda an ka shirya.
Abinda an ka shirya kenan, munahikin makaɗin da ya zo ba Shago ya gaya ma ba. Dan Ana ce ya zo ya gaya ma. To kaga ashe ga ma dalilai nan ba su ma da iyaka kenan.
Eh, ka san kuma cikin wani baiti na waƙa ya ce mun kashe Jan Nasuru arnin banza, ba wai ka kashe Jan Nasuru ba, ya ce mun kashe Jan Nasuru arnin banza ce, amma fa kahin nan an yi ba dare ba rana. To kaga kenan yana nuna ya dan sa hannu wurin kisa.
Ta.
To sai kuma magana shi Bahagon Dutsen Mari da kace Buda shi ma yana taimaka mishi, Alhaji Budan Kaiwa da su Iso Jango Gayari. Bari mu duba damben da aka yi nan Sokoto da shi da Horo. So da yawa mutane sun shayin gaddama cewa wannan kisa ne ba kisa ba ne, wanda mu 'yan kallo abinda mun ka sani duk kisan da rafari ya bada kisa ne, duk kisan da an ka zagaya an zagaya, saboda haka an kashe Horo. Ko ba gaskiya ba? Amma me ya faru? Shi makaɗin Bahagon Dutsen Mari shi ya tashi ya zagaya ana cikin wannan rigima har Horo ya buge shi. Kaga kenan ya ba da tashi gagarumar Na kashin.
gudunmuwa. Thank you very much. Saboda ai Horo ya miƙe yana da duk wanda zai kalli dandan zai ga Horo ya miƙe yana magana cewa shi bai ma yarda ma da kisan ba, ba a buge shi ba, a dawo a ci gaba da dambe. Kafin ka ce ha, Jango har ya zagaya da ya bugi sosai.
Har ya je ya bugi
To kaga ashe a makiɗi in ba din da makiɗin ba da dawa za a yi nan cikin hili a fara takaddama, amma makiɗi ya riga ya zagaya, me za a ce? An riga an ba da kisa. Yan Jamus muke ga muna, amma har yanzu muna dubin kisan a matsayin kisa, saboda an riga an zagaya da mutum, me ya rage?
Babu.
To.
Jama'a masu kallon mu har yanzu.
Sannan zan musu bayani, Shago da nace da na Dutsen Ma da misali ne ni bara, ba wai ina nuna a'a wai ai su kadai ne ba wayanda wai makaɗi zai tasirin ka zai iya zuwa da makaɗi. Duk wanda ya san dangantaka Jafaru Kura da Ma'azu ya yi kaɗan ya ce martabar Jafaru Kura ita kaɗai ce ba tare da Ma'azu ba, kowa ya sani. To wai hago da na ce da shi Shago misali ne na bara, ba wai ina nan su kawai su biyu ɗin nan nake magana ba, kawai su ne kawai ba.
Bari ban kara ma guda, kamar hirar da muka yi da Horo, yake cewa Bubin Dan Gulbi ma ya sha zuwa da kai ne ya nemo mishi taimako ya buge mutum. So saboda haka wannan ba rage martabar dan dambe ba ne, ni ga abin da nake gani kamar wani abu ne wanda yake nuna irin dangantaka mai kyau tsakanin dan dambe da shi da makiɗi.
To.
Ko kai ya hake kallon?
Haka nake gani, saboda ni akwai wata hira ma da na taba ji, ba zan iya da ɗan Gero ana magana, sai yake bayanin cewa shi duk cikin makaɗa bai sanya Mai Turare ba, saboda an taɓa wani lokaci ya yi iya yadda zai ya samu da ya yi dambe da Jafaru ko da ƙwaro Jafaru ya yi. Wallahi rana ya hito hili ya zo ya gaida Mai Turare, Mai Turare ya ɗauki abu ya bashi, wallahi rana ya samu sa'a ya bige Jafaru. Ashe akwai yan damben da yawa makaɗa suna taimaka musu. Mamman, akwai tasirin Mamman da wallahi da Mai Turare ciki. Ranar da yake cewa an je da Garban Taka Lafiya wai asibiti, likita ya duba shi, an yi me an yi me. Rana fa Mamman ina tunanin ma kamar aka bige.
Mamman ya yi wahala ga
Mamman ya yi wahala, kamar duro ne an kai ma rana nan ina Yawwa, ya ke ta bayanin wai cewa wai ma an ɗauke shi ma an je da shi wurin likita, kuma ko likitan ma bayanin ma da likitan ya yi daga ƙarshe wa bayanin da yake cewa Mamman ya kiyaye Mamman, shi Mamman shi ya ja mai wannan.
Kaga yayi waƙa ya taimaka mai.
To in ba din da daga baya ba ma da muka ji daga bakin su Ali Zuma da yadda magana take ta zahiri, abin da muke ɗauka wannan abin ya faru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Saboda ma abin da ka faruwa shi akwai wani dattijon mu da ke cewa ai gaba ɗaya mahi yawancin 'yan damben Gurma da Mai Turare kashe Mamman su da waƙa.
Sosai, wallahi sosai. Ni na taɓa jin waƙar Jango yana bayani yana cewa ma Jafar Kura ya buge Garban Taka Lafiya. Ka ji ta?
Ina ji ta tabbas.
Bayani ba, amma ya ce ya buge shi. Kaga magana ce ta duk ta ba.
Kwarai da gaske.
Mawaka ne.
Mu dawo kan maganan nan da ka yi ta biyu kan Bahagon Dutsen Mari, mahi yawancin waɗanda ya bige 'yan damben ƙauye ne, a su ya hitara mai kisa da yawa.
So akwai mutanen da suka ce ka nuna son rai saboda Bahagon Dutsen Marin nan ya buge-bugen manyan 'yan dambe. Ka ƙara fayyace shi, me kake nuhi cewa Bahagon Dutsen Mari bai bugi sanannun manyan 'yan dambe ba ne, ko kuma a'a, kana nuna cewa waɗanda ya buge da yawa 'yan ƙauye sun yawa?
A'a, ni ba bayanin da nake ce, ai tun da bayani na zaka ji na ce mafi yawa. Ba ciwa ne duk ɗan damben da Bahago ya bige babu sannan ɗan dambe ba, a mafi yawan waɗanda ya bige. Abin da nace kenan. Sannan ga bayanin da nake fa, ba ina magana shi Bahagon Dutsen ma da shi ne ɗan damben gidan ba. Waɗanda yake bigewa ne 'yan damben gida.
Waɗanda ya tara ma kisa da yawa.
Da yawa su ne 'yan damben gidan, ba wai shi ke ɗan damben gidan ba. Ka damins kenan shi Bahago yana yawo, amma dai mafi yawan inda ya fi ga 'yan damben gida ne ƙauye. Shi ke bayanin da nake. Ba wai yana wannan. Sannan ban cikin manyan ma kuma ban ce ga wanda Bahago bai iya dambe da shi ba. Ba bayanin nake kenan ba. Babu ɗan damben da zan ce Bahago ba zai iya dambe da shi.
To ka jefa ƙalubale cewa in akwai wanda Bahago ya taɓa wa kisa biyu cikin waɗanda ka lisaho a gaya ma. So wanda ya bincike, wato ka san ra'ayi na shi mai gabatar da shiri ba ko yaushe ake buƙatar ya sa ba, amma akwai gyare-gyare da zan maka da kuma waɗanda mutane sun ka aiko, kamar na Bacirawa Rodi, duk inda ɗan dambe ke kai, ka san ɗan damben nan ya kai ɗan dambe. So Bahagon Dutsen Mari, cikin ƙaramin lissahi da muka yi, akwai kisa huɗu kan shi, saboda ya buge shi a damben festival nan Sokoto, ya buge shi a Mabushi, ya yi mai sahe da marici. Kaga huɗu kenan, baka cewa ba ƙaramin ɗan dambe ba ne. Irin su Shagon Ahmadi akwai kisa irin bibbiyu kansu. Misali kuma in ka duba Audu Ɗan Zuru, duk inda ɗan damben Jamus ke kai ya kai, kisan da Bahago ya mai zai ɗara uku. Irin Ibrahim Mai Buje ya yi mai kisa ya kai bakwai. Abu Shagon Inuwa kisa uku ne kan shi. To kaga akwai irin waɗanga misalai da yawa waɗanda misali za a kawo akan, kaga duk irin su Bala Bahago na Zuru, kaga duk sanannun 'yan dambe ne mu gare mu, saboda mun san su a matsayin hatsabiban 'yan dambe manya ne waɗanda kuma ko ina an ka je ana taka. Abu Bahagon Nasarawa kisa biyu akwai kan shi, akwai guda ya wuri, akwai guda Rijau. Ka fahimta? Shagon Yar Faka akwai uku kan shi, Jamilun Bangi akwai uku kan shi. So kaga hitattun 'yan damben Jamus ɗin nan misali, gaskiya ya bubbuge su da yawa. To me za ka ce, ka karɓi wannan gyara ko kuma ya mi magana ka yanzu?
Na karɓi wannan gyara, saboda shi mutum wanda ke magana, mafi yawan lokuta abin da ka sani shine za ka zo kai bayani. Idan aka zo ma, sannan kuma idan aka zo ma da wani abu, ƙalubalen da na yi wasu sabon bayan buza, ai ka ƙarin ilimi ne ma. Ni da ina da buƙata da wannan, amma akwai maganar da ne wadda nake gyara fa. In wannan gyaran tabbas na karɓa, lalle ya buge su, amma ni still akwai maganar da nake wadda su nake son a fahimta da ita kwara ɗaya. A kamar yau Jafaru, idan ana magana, idan kasa in na ce ma akwai manyan dambe, amma in na gaya ma ina magana ne, akwai hilin damben da zai tara 'yan dambe jarumai waɗanda suka kai 'yan dambe, ka je can ka yi zarra, ka nuna kanka matsayinka.